Munafurcin banza, munafurcin wofi.
Ni ba an siyo ni ba.
An siyo ki mana.
Gaskiya ne.
Munafurcin banza, munafurcin wofi.
Ni ba an siyo ni ba.
An siyo ki mana.
Gaskiya ne.
Yi mun shiru. Bari mu gama miki gidan.
Gaskiya ne nake gaya maka.
Na fita na bar miki gidan. A ɓata min rai a waje, ke ma ki ɓata min rai a gida.
Mutane da gaddama gaddaman masifa, malaman nan suna ta nuna mana ga hanyar da zamu bi, sai mutum da taurin kai, sai kuma larura ta faɗa mutane ido ya raina fata.
Assalamu alaikum yan uwana mata.
Wa alaikum
Mu ma'aikatan bincike ne, binciken lafiya ne daga gwamnati. Kamar yadda na ga an tara mazajen ku an musu bayani, shine ni ma nace bari in zo in tara ku da in muku na bayani.
Aiye yare, aiye yare, to aiye yare.
Dai kullum in ba dai waƙoƙi ba, waƙoƙi, waƙoƙi da arba'una hadisin nan ne ma kike karanta, mutum ya ji farin ciki a nan shi, wallahi tallahi.
Dan Allah, dan Annabi, idan mazajen ku sun dawo daga gona da ragowar magani kamar na feshi haka ko kuma na ƙwari, dan Allah kada a sa a ɗaki, don hakan yana iya haifar da cuta.
Na je na yi feshin tumatirin nan ne, ke daga gobe ma kila fa a fara iba.
Kawo kayan je da shi.
Aka aka ina dakata, yanzu ai ilimi ya ci uban na da karatu, yanzu kuma mu mun fahimci komai. A ina kai da Allah, a ɗakin wani miƙo hannu biyu, wani hannu, kawo hannun hagunki. Ni nan da kika gana da kuma dan dai ban wanka bane. Yanzu al'amura sun canza, ilimi ya kawo wanda muke da muke matashin kai da shi, to yanzu mun daina. Wannan abu da kika gani bayan gida zaki je ki ajiye shi can bayan ɗaki, yawwa. Ki ajiye shi a bayan ɗaki, yawwa. Dan Allah ki ajiye shi.
Ka ce wannan ba ta da lafiya, kuma ka tafi da ita asibiti an ce maka malaria ne. Ko yanzu ka dawo kwana 3 kenan, gashi ma wannan sake ɗauko rashin lafiyar nan. Akwai guba a cikin wannan goron feshin da ke tattare da shi. Ka je ka sai magani ba wanke goron tun daga rafi, baka tsaya ka wanke goron ka zo ka shigar da shi ɗaki ba. Kuma ai da ma matsala ka kwana da goron feshi kuna shakan irin wannan guban da ke ciki.
To idan mutum ya je yanzu da rana laifi yayi?
Shi fa feshi akan so ka fito daga ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 11 na rana. Za ka iya yi. In kuma ba haka ba, za ka iya fitowa da yamma misalin ƙarfe 4 daga nan har 12 da zai kai, saboda cutarwa ne ga al'umma.
Malama, ina da tambaya.
Ina sauraron.
Mai gidana idan ya dawo gona, goron fecin ne yana shiga da shi ɗaki, shin haka yana da kyau?
A gaskiya ba shi da kyau, ku daina ajiyewa, don shi ma matsala ne kuma illa ne, ba ku ba har ƴaƴanku ma gaba ɗaya.
Marwan, Marwan, riƙe Allah Marwan, barje daga baya. Ka yi gaskiyar ka, karka haɗa ta da ƙarya. Samu rashi daga Allah ne, tuna baya. Kyale zuciya don ko fili ce na musaya. Karka gaza Marwan, Marwan.
Kaki bishi me miki? Ya haƙuri, ki bishi. Ina za ku je?
Soki. Wannan nama da mun samu, me yasa ki cire keji kin kawo shi? Haba Shoma. Ina so cire miki hawaye idonki. Shoma. Kina mu haka. Haba Shoma. Ina so ki sosai fa. Shoma nawa. Shoma. Ina so cire hawaye idonki fa. Shoma. Ni jarumi, jarumi, kowa ya san jarumi. Haba Shoma. Ina so ki fa. Shoma.
Marwa, ni zan barka daga nan. Wannan shine asalin jejin amsa kuwa. In ka shiga ciki za ka samu abin da kake nema. Amma sai ka bi a hankali, saboda akwai abubuwan al'ajabi.
Ina godiya.
Ke Fa'iza, ki bi masoyinki na gaskiya don ki sani. Bani so ki saki reshe, kin ga ke bar baya babu zani. Fa'iza, sai ki sani, so ba kuɗi ba, ba kyawu na shiga ba.
Shoma! Shoma!
Marwa.
Fa'iza, Fa'iza. Wai tunanin me kike yi ne haka?
Marwa.
Na'ima, ina tunanin Nura ne.
Nura kuwa? Har yanzu dama baki rabu da wannan mutumin ba.
Daga baya.
Ban san inda yake ba. Tun ran da muka rabu ba mu haɗu kuma ba, Na'ima. Ina tunanin irin halin da yake ciki.
Har yanzu kina tunanin wannan? Kin manta da Marwan wanda ya ba da rayuwarsa a kanki? Shi fa ya nemo miki maganin da kika samu lafiya fa.
Ni fa Na'ima, in ban aure Nura ba zan iya guduwa daga garin nan, Na'ima.
Me ye laifin Marwan ɗin? Kyau ne ya fi shi da shi ko menene?
To ke ki aure shi mana.
Ai da idan ni ne ya ce na so ko, wallahi zaki gani. Sai na nuna masa soyayya kamulalliya. Kina da kina ɓata lokacin ki akan wani banza.
Banza. Banza. Dakata, kar ki kuma zagin shi in kina son mu shirya da ke, saboda wallahi akan Nura zan iya rabuwa da ke. Kin ji ko?
Allah ya baki haƙuri.
Marwan, Marwan, Marwan.
To dan Allah jama'a, muna so ku latse ƙararrawan nan, sannan kuma ku yi abin nan da suke faɗa ko subscribe kai mai tunamin dai abin da ake faɗa.
Subscribing.
To alhamdulillah, masha Allah, in dai kun fahimta ma dai ni abin da nake buƙata kenan. Kuma Allah ku dangwala mana, dan Allah.
Ku yi subscribing ba, in ba haka ba zan zo da motar yan banga dukan kuma kwashe ku.
Sannan ku danna mana ƙararrawa.
Vehement, infuriated, irritated, disappointment, deception, betrayal, and suggested. GDP Production Company Nigeria Limited, one among the series film provider, is again with another presentation, Son Duniya.
Shin Alhaji Mukutar yaushe ya shigo wannan kamfani da za a ɗauki matsayin manajan wannan kamfani a bashi?
Alhaji Mukutar naka da na sani.
Kwarai kuwa.
An kama shi an kai police station.
Dan waru ban da abinka ba. Kai da kake da waziri. To na rasa ta inda wannan likin ɗin ke shigowa.
Alhaji Usman is a selfish and greedy wealthy person who intend to achieve whether he aims to achieve by hook or by crook, but only little one person has been major threat to realizing selfish aims. Son Duniya, Son Duniya, Son Duniya.
Boys.
Bose.
Abin da nake so ku gane ko. Kun san fa kwana 2 a jiwu yayi nauyi ko?
Haka ne.
Kawai yanzu so nake ku shiga garin nan. Kawai ba wani babba, ba yaro, ba wani tsoho. Kawai komai aka samu, kun gane, wof ne kawai.
Nazir Abdullahi Gama is a ruthless criminal, but in all his heinous crime, he did not kill, but only to confiscate valuable items and money. Son Duniya, Son Duniya, Son Duniya.
Alhaji, sanin kanka ne, ka san ajanda ta ba a kisa. Ba na kisa. Yara na ba sa kisa.
Bose, bose. Na san aikinka.
Da rashin kisa.
Ba maganar kisa.
Ƙwarai.
But accidentally, he killed as a result of pity. This made him to become most wanted criminal around the town that all the security agents have been hunting. Son Duniya, Son Duniya, Son Duniya.
To amma yanzu nan tun da canji ya zo, to kun ga dole ne mu ma mu sauya, mu ga mun kare lafiya da dukiyan al'umma.
Abdul Hausa is a honest security personnel who is seriously committed to fight crime and other forms of terrorism. He has been committed in fight various crime ranging from drug abuse, rape, stealing, and kidnapping. Son Duniya, Son Duniya, Son Duniya.
Da bai dace ba, rashin gaskiya da mai da sauransu.
Gaskiya ne maka zai.
Ka ɗauki wannan aiki ka bar mana shi a hannunmu.
An gama, boss.
Hello, Alhaji Usman. Yarinyar ka tana hannuna. Eh, tana hannuna yarinyar ka. Saboda haka bari ka ji ta ma.
Wayo Abba, dan Allah ka zo ka cece ni, za su kashe.
Yawwa, in kana son yarinyar ka, ka kawo min kuɗi na naira miliyan 2.
Nothing. Son Duniya, Son Duniya, Son Duniya. But all this his effort has been sabotaged by selfish police officer among his men. Who is this police officer has been destroying Abdul effort in tackling crime? Watch out in Son Duniya. Starring Yusuf Lawal Furo, Naziru Abdullahi Gama, Abdul Da Hausa, Abdul Aziz Danjuma, Sunusi Sa'idu, Sani Dangwari, Babalado, in a guest appearance. Son Duniya, Son Duniya. Story and screenplay by Yusuf Lawal Pro, co-producer by Naziru Abdullahi Gama and Abdul Da Hausa, producer by Yusuf Lawal Pro, and directed by the most talented Euro present time, Ibrahim Kaura Mai Fanki. Son Duniya. All this drama will come to you from Jerepim TV through YouTube. Coming soon.
Marwan, Marwan, riƙe Allah Marwan, barje daga baya.